Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta ƙi zaman aure kashi na 27. Yusra ce ta shigo ɗakin hannayenta a baya tana kallon su. Da na kuje falo zan yi magana da daɗi. Ya juyo ya kalle ta. Su kuma suka sauka daga kan gadon suka fice daga ɗakin. Ta ƙarasa kusa da shi ta ɗora masa abin da ta samu a cikin aljihunsa a kan gado. Ya kalli maganin da sabuwar roba ya kalle ta. Irin kallon nan na me aka yi? Ita ma ta yi masa kallon ya aka yi suka zo aljihunka. Ya ɗan taɓe baki. Ba na ba ne. Su suka kawo kansu? Ni ban taɓa amfani da kwandon ba a rayuwata. Da maganin da kwandon ɗin ba na ba ne, dalili ya kawo su. Dalilin nake son ji. Me matsalar ki da shiga hurumina har kina bincika kayana? Ki tsaya a matsayinki, kar ki sake min haka. Ok, so kake na zuba maka ido ka lalace? Matan aure har gida suke zuwa neman ka? Ka ba su fuska na nuna musu bani da muhimmanci a wurinka? Babu wata alaƙa tsakanina da su. Can you excuse me please? No. Idan wani abu ya faru yanzu ai ni za a zaga, saboda momi ba ta raye ni za a ɗora laifi. Da mamaki yake kallanta, wato ga ta uwarsa. Me ya same ki ne? Why are you behaving like this? Ba ma shiga hurumin juna. Me ya canza yanzu? Babu abin da ya canza. Kawai duk abin da nake yi ina yin sa ne saboda yarana. Kuma ba zan sake ɗauka wata karuwa ta shigo min cikin gidan nan neman ka ba. Ka tsaya can waje ka yi, tunda ka lalata rayuwarka. Ka ɗauki haƙƙina, ga haƙƙin yara, ga haƙƙin momi, ga haƙƙin daɗi, ga haƙƙin Allah, ga haƙƙin matan da kake lalatawa, ga haƙƙin mazajensu da ‘ya'yansu. Kana zuwa lahira wuta za a saka ka kai tsaye. Shi dai kallonta kawai yake har ta gama bulbulin bala'in ta fice daga ɗakin. Because he's not a fan of argue. Juyaye yana kallon ƙofar. Bai taɓa aikata wani abu da ya shafi rayuwarsa ya ga Yusra ta fusata haka ba irin wannan lokacin. Kuma ta nuna a fili sai wannan karan. And the most funniest part is, yadda ta jero masa haƙƙin kowa a kai, kamar ita za ta kai shi wutar. Ya girgiza kai sannan ya shiga ban ɗaki ya wanka, ya fito ya shirya cikin pajamas. Nur. Yadda nake kwana sati 2 da suka wuce, haka na kwana a yau ɗin ma. Wato kwanan baƙin ciki da damuwa da kuka da kuma kaɗaici. Da safe na fito na gyara falon da bai dattin komai ba. Na shiga kicin na haɗa ti na fito falo, na zauna ina sha. Sai na ji murya Aisha tana yi ma Hafiz Allah ya tsare. Hakan ya sa na miƙe tsaye na isa gurin window. Na buɗe sai na hango shi zai shiga mota. Ita kuma tana tsaye da murmushi a fuskarta. Sai hannu take ɗaga masa. Har ga Allah bana son Hafiz, ko bana jin zan iya son sa. Ba shi kaɗai ba, har zuciyata ba za ta taɓa ƙaunar wani namiji ba, bayan Zafir. Amma tabbas ina jin zafi sosai yadda ya ajiye ni a ƙarƙashinsa, amma ya kasa min inuwa, kuma yana nuna min bani da muhimmanci a gurinsa. Ina kallon sa ya tuƙa mota ya fice daga gidan ba tare da ya shigo ɓangare na ba. Na yi tunanin zai shigo ko da faɗa ne ya yi min, ya tambaye ni ina na tafi ba tare da izininsa ba. Kuka na ya sai da numfashi na ya fara sarƙewa, na kasa cin komai a wunin sai kuka. Sallah ma da kyar nai saboda jikin babu ƙarfi. I'm so hopeless. Babu mai taimako na. Ko da zan mutu a wannan hali na kunci da nake ciki, babu wanda zai kawo min ɗauki. A falo ne sallar magariba, yana sanye da hijabi na milk kala na ji tsayuwar motar Hafiz. Sanin ba zai leƙo ɓangare na ba, yasa ban leƙa waje ba. Kan na arba da baƙin ciki. Sai dai abin da ban yi zato ba ne ya faru. Ganin sa ne a falon kamar an je hoshi. Gaba na ya shiga bugawa da mugun ƙarfi, ganin yayi tsaye a kaina yana kallo na, ni kuma na gagara cewa komai. Ina kika je jiya? Gabana ya faɗi, na gagara cewa komai sai haɗiye yawu nake. Gurin Karim? Ofis kika same shi ko a gida? Na sauke kaina ƙasa, nan ma ban iya faɗar komai ba. Ke wai sai yaushe zaki hankali? Na ji sanyin hawaye ya jiƙa fuskata. Ta so mu je. Na dube shi da sauri, kamun ne wani yunƙuri har ya miƙe tsaye. A dole ni ma na yi tsayen, na bi bayansa, sai ya juyo ya kalle ni. Je ki saka takalminki. Na nufi gurin da takalman suke na saka. Shi kam tuni ya fice daga falon. Ko da na fito ya tashi motarsa, da kansa ya buɗe min gidan gaba na shiga na zauna, ya rufe, sannan ya ja mota muka fara tafiya. Bai kalli inda nake ba, ni ma ban kalle shi ba. Sai sake-sake nake a zuciyata na ina zai kai ni. Mai Karim ya faɗa masa? Ina son na tambaya, amma na kasa.
Saboda bakin ya rufe min gam. Unguwarmu ya nufa, yana ratsa gidajen da ke ciki har ya isa ƙofar gidanmu. A nan na fahimci so yake haɗa da iyayena. Na kalle shi hawa yana min zuba. Fita ki shiga gida, ki zauna sai na neme ki. Ya faɗa ba tare da ya kalle ni ba. Na juye da kaina da ke rawa, na buɗe motar na fita. Sai na tsaye na kasa daina kallonsa, na kuma kasa juya na shiga gida. Mun ɗauki mintuna a haka, sannan ya miƙo hannu ya ja marfin motar ya rufe, ya yi mata ki ya bar ni gurin a tsaye cikin ruwan hawaye. Me kuma aka ce na ce? Yanzu kuma wani irin laifi na aikata? Na zauna sai ya neme ni? Ya sake ni kenan ko kuma yaya? Nur. Na kusa minti 30 tsaye a ƙofar gidanmu. Kamar wadda aka ce wa shiga ki tare da hisabinki, haka tsoron shiga gidan ya kama ni. Domin na san waye mahaifina. Amma ba ni da wani gurin da ya fiye min gidan. To ina zan je? Ai ba ni na kawo kaina ba, shi ya kawo ni. Cikin kasala da fargaba irin na wanda ya rasa makoma, na sa kafata a gidan. Duye da nake son hana hawaye na zuba kasa ne. Sai kuma ni rashin sa'a babana na tsakar gida yana alaula. Ban yi sallama ba domin bakina har lokacin a rufe yake. Baba ya hasko da fitilarsa mai haske. Wa nake gani kamar Nuriya? Tafiya kawai nake cikin gidan na kasa cewa komai. Lafiya? Na durƙusa a gabansa. Wani abu ne ya samu Hafizin? Na girgiza kai. To me ya faru? Hana ta fito daga ɗaki tana kallo na cikin tashin hankali. Cewa yana zauna sai ya neme ni. Hotelar da ke hannun baba ta subuce ta faɗi ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama ai sai ba ke ba Nur. Yanzu da irin abubuwan nan da mutumin nan ya yi miki sai da kika kai shi makura? Tafiya kika kina masa shashanci da sakarcin naki ko? Har ya gaji yanzu ya koro ki gida. Na matsa baya da sauri jikina na rawa domin faɗan da baba yake min irin na son duka ne. Yaushe aka yi auren da zaki biyo dare yanzu ki ce wai ya ce ki zo gida? Na buɗe baki zan yi magana ya daka min tsawa, ya cire takalmin sa ya jefe ni da shi. Ban san jin komai daga bakinki, mara mutunci. Dama ai na san sai kin shashanci. Kina kallon yadda rayuwa take a gidan nan. Kin samu mai rufa miki asiri shine kika fara masa rashin kunya ko? Saboda ya sake ki ki auri Zafir. Ke ga kishin mai ruwa uku, sha sha sha. Sakin ki yayi? Na girgiza kai. To tashi maza ki koma ɗakin ki. Ina na ina jin daɗin na samu siriki mai ɗauke mana komai. Shine zaki fara watsa masa ƙasa a ido? Ni dama sai da zuciyata ta raya min anya ba kina masa rashin mutunci ba. In ba haka ba da yanzu ya gyara mana gidan nan. Amma shiru. Ashe kina can kina nuna masa rashin tarbiyya. Mai ƙashin tsiya. So kike mu koma rayuwar mu ta baya ko? Ke yar zamani. Minti 5 ban yadda ki ƙara a gidan nan ba. Koma ɗakin ki. Gobe zan zo na ji me ke faruwa. Amma wallahi ba za ki kwana a gidan nan ba. Wato halin uwarki za ki ɗauka na rashin haƙuri ko? Ko kuma so kike sake ki gida ki zauna tare da ƙanwarki a ɗaki ɗaya? Wawu ya mara hankali. Wato ke za ki nuna min wai ba za ki zaman aure ba ko? To na fi ki zama ɗan tasha. Ya ƙarasa yana ɗaukar butar da yake alaula da ita ya jefa min. Na tashi da sauri na fice daga gidan ina kuka. Baba bai saurari uzuri na ba ya koro ni. Dama na san hakan za ta faru. Da na fito sai tashi hankalin ya min yawa, na rasa inda zan je. Na koma gidan Hafiz ɗin da ya kawo ni gida ya ce na zauna sai ya neme ni, ko kuma na tafi gidan mama. Ita ma koro ni za ta yi. Haka na bi hanya ina tafi ina hawaye har na isa titi. Wata zuciya na ce na tafi gidan su Zainab ƙawata na kwana, domin ba ni da kuɗin abin hawa ma balle na koma gidan. Na san kuma ba zai bani ba. Wataƙila ma na samu ya faɗa mai gadinsa cewar kar a banni in shiga cikin gidan. Jiyowa ne na dawo cikin unguwa na shiga gidan su Zainab. Umma na gani na ta san ba lafiya ba. Kamin Zainab ta ce min komai, Umma ta fara tambaya ta lafiya? Umma, Hafiz ne ya ce wai na zauna a gida sai ya neme ni. Na zo kuma baba ya kore ni. Na san idan na tafi ma mama ba za ta saurare ni ba. Ban san inda zan je ba. Wani abin kika masa? Ban masa komai ba wallahi. Wallahi ban masa komai ba. A'a Nur, ba zai yiwu haka nan kawai ya ce ki tafi gida ki zauna ba. Sai dai in kin masa laifi. Allah dai ya sa ba Zafir kika saka a zuciyarki ba. Kar soyayya shi ta hana ki zaman aure. Ki kama kanki Nur, ki nutsu. Yaushe aka yi auren da har za a ce an fara samun matsala irin wannan? Na yi shiru domin ba kowa ne zai yarda da ni ba. Kin gani ba zan baki mafaka ba. Mahaifinki ya kore ki, wace ni da zan baki gurin zama? Ai zai ma iya cin mutunci na, ko kuma a ce saboda ni ba uwarki bace yasa na yi haka. Ki yi haƙuri ki koma ɗakinki. Ki je ki ba mijinki haƙuri ku zauna. Shi yasa ma na hana Zainab zuwa gidanki. Kar wani abu ya faru a ce ita take hure miki kunne. Ki yi haƙuri ki koma ɗakin ki Nur. To, na amsa, Kana na juya domin bata bani na zauna ba ma. Haka na fito daga gidan. Yana hanya Zainab ta tadda ni ta bani 500. Mama ta ce ki hau Napep. Kuma Nur, idan ba za ki iya koma gidan kai tsaye ba, ki tafi gidan iyayensa ko kuma wani ɗan uwansa wanda kika san yana jin maganarsa. Sai a kira shi a yi magana da shi. Kin ji? Ban san gidansu ba, bai taɓa kai ni ba. Ko gidan wani abokinsa biki sani ba? Na sani, amma hakan zai iya ɓata masa rai. Jiya na je can na faɗa masa, amma bai yi komai ba. Wataƙila ma shi ya sa ya ce na dawo gida na zauna. Idan kin tafi ki ce ya faɗa miki gidan iyayensa ki je. Ba wai dole shi zai magana da shi ba. Kuma Nur, na san halinki da rashin jin magana. Dan Allah ki zauna lafiya. Na yi murmushi ina jin ina ma a ce ni ce a matsayinta. Na gode, Zainab. Ta tsaya a gurin har sai da na samu Napep na hau, sannan ta juya. Kuka ne abin da nake yi, har mai Napep ɗin ya isa ƙofar gidan Karim. Allah ya sa lafiya kike wannan kukan, ko mutuwa aka yi? Ban ce masa komai ba, na miƙa masa 500 ɗin na fita daga Napep ɗin ina kallon gate ɗin gidan. Ban san me zan ce masa ba, ina ta zuwa masa da matsaloli. Wa ya sani ma ko hakan ya zama sanadiyyar mutuwa aure na gaba ɗaya? Sai dai ba ni da wata mafita bayan wannan. A gaban gate ɗin gidan na duka ina kuka sosai. Da rarrafe na isa gate ɗin na ƙwanƙwasa. Babu jima mai gadin ya buɗe ya leƙo. Waye? Na share hawayena na miƙe tsaye. Ni ce wadda na zo jiya. Karim yana nan? Eh, yana ciki. Ya buɗe na shiga, idona a kumbure, hanci na ya yi ja, saboda gugan majina da ya sha. Fuskata ma ta yi ja sosai. Kai tsaye na nufi cikin gidan, cikin rashin sakewa da tunani kala-kala a raina. Damuwa ta sa na manta wace matar Karim. Na manta cewar huruminta na shigo domin mijinta. Na kwankwasa ƙofar falon, ta buɗe min, da da ita muka tsaya kallon juna. Ke ce? Na ɗaga mata kai. Karim yana nan? Eh, yana nan, shigo. Na goge gudun hawayena na shiga falon. Na tsaya daga gurin ƙofar ina kallonta. Ina son magana da shi ne don Allah. Ok, ina zuwa, bari in kira shi. Ta juya ta nufi wani gurin da nake kyautata zaton kicin ne. Bata jima ba ta fito ta nufi gurin da nake tsaye. Ki shiga ki zauna mana, bari na kira shi. Ba tare da tunanin komai ba na shigo. Kamin na zauna ta ware hannunta ta buga min wani abu mai mugun ƙarfi a kai. Ban gama tantance me yayi ba, na sake jin saukarsa a wuyana. Wani irin jiri ya ɗauke ni, na so maganin ta zame min bibiyu, kamin idona ya rufe. Babu ihu, babu ƙoƙarin kare kai, Nur ta yi ƙasa idanta suka rufe. Gefen da ta buga mata muciyar kuma jini ya fara bin jikin hijabinta har ya zubo ƙasa. Da sauri Sara ta saki muciyar ta matsa baya, jikinta ya fara rawa. Me ya kai ta? Me yasa ta aikata? Ina tunaninta ya tafi haka? Sai kuma ta matsa ta taɓa Nur ɗin, ta ji ba ta motsi. Ta sake matsa baya ta zauna kan kujera hankalinta a tashe, jikinta na rawa. Kamin ta tashi da sauri ta haura sama. Ɗakin Karim ta shiga, yana sanye da multicolors ɗin pajamas ɗinsa, hannunsa riƙe da books ɗin Rules of the Journey. Daga kishingiɗan da yake ya ɗago kai ya kalle ta, ko ina na jikinta rawa yake, tashin hankali a fuskar ta ƙarara. Yarinyar da ta zo jiya ce ta dawo yau. Karim ya rufe littafin yana kallon ta hankalinsa kwance. An samu akasi, na buga mata abu ta faɗi. Wani irin tsalle ya daka ya sako daga kan gadon. What? Me yake damunki? Why? Ya fice daga ɗakin da sauri. Sai ta bi bayansa kamar za ta yi kuka. Karim ya sauka ƙasa ya ƙarasa gurin da Nur take kwance cikin jini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kika aikata haka, Yusra? Baki san me ya kawo yarinyar nan gidan nan ba. Baki san halin da take ciki ba. Kawai sai ki ƙara mata da wannan? Ta mutu ne? Yusra da ta kasa ƙarasa sakowa ta tambaya cikin kuka. Karim ya saka hannunsa ya cire hijab ɗin Nur. Ya taɓa wuyanta. Ya cire ɗan kwalin kanta ya ɗaure mata kan da ke zubar da jini. Sannan ya tashi da sauri ya haura sama. Ya ɗauko makullinsa ya fita. Ya janyo motarsa ya kawo kusa da entrance ɗin. Sannan ya shiga falon ya ɗauko Nur wadda bata san inda take ba. Ya saka ta a bayan motar. Ya shiga ɓangaren direba ya ja motar sai asibiti. Gado aka bata. Shi ya yi mata duk wani treatment da ya kamata. Ya saka mata drip, sannan ya lalaba aljihunsa. Sai a lokacin ya tana bai zo da wayarsa ba. Oh, ni kan matan nan sun haɗa min wuta. Ya faɗa yana kallonta. Me ma ya sake fito da ke, Nur? Tambaya ta yake kamar an ce masa za ta iya amsawa. Ɗakin ya fita, bai bar asibitin ba sai da ya tsaftace kansa, sannan ya shiga motarsa ya koma gida. Yana shiga falon Yusra ta miƙe tsaye tana kallonsa. Tana raye? Wani mugun kallo ya watsa mata. Kusan wannan ne karo na biyu da kike ƙoƙarin illata yarinyar nan.
Wannan ya zama na ƙarshe. Wancan karan kamun ta yi aure ne. Har ina faɗa mata kawai dai an samu akasi ne, ba wai don kishi ba. Yanzu kuma ban san me ya zo kanki ba. Ta matsa kusa da shi. Yanzu ma akasi aka samu. Gobe da jibi ma akasi ne, matuƙar bata ɗauke ƙafarta daga gidan nan ba. Kusancinta da kai yana kusanto maka mutuwa ne kai da ita. Idan kika kashe ta zai bani mamaki, domin baki da wani dalili na aikata hakan. Kashe ni ko ba zai bani mamaki ba, tunda na san ba kya so na. So akwai abin da ya canza? Babu, Karim, babu abin da zai canza har gaban abada. Ko a mafarki bana fata, ko a lokacin da kake da nutsuwa, balle yanzu da kake bibiyan matan aure ciki har da matar amininka. Ta faɗa da ƙarfi sannan ta juya. Ya fusgo ta ya dawo da ita. Babu wata alaƙa tsakanina da Nur. Idan har zan ƙulla wata alaƙa makamancin wadda kike zargina da ita, to da zan aure ta ne na aje ta a gidan nan under the same roof, mu rayu har abada ni da ita. Sai dai kuma babu irin wannan sha'awar tsakanina da ita. An faɗa min ai, kun yi soyayya, sai kuma ka sa abokinka ya aure ta. Deal ne? Sakin ta yana murmushi. Haba ke kuwa, ta ya Karim zai yi soyayya da wata yarinya? Yana da dama aurenta kuma sai ya ki aurenta ya sa abokinsa ya aure ta? Daga baya kuma ya zo yana bibiyar ta? Wani irin ƙidahumi ne ni? Ai da abin da aka faɗa miki ne ya faru, to da sai dai na auro ta na kawo ta nan mu sha soyayya. Wani abu ta haɗiye da ƙarfi, ta juya ta haura sama ta bar shi a gurin tsaye. Da wani ɓangaren baya ganin laifin abin da ta aikata, domin gidanta suka shigo kuma neman mijinta. Ta gurin da abin zai ɗaure masa kai a ce tana kishinsa ne, domin abin da ake so ake kishi. Shi kuma bai saka ran samun hakan daga Yusra ba. Iskar bakinsa ya busar ya nufi ɗakinsa, ya ɗauki wayarsa ya kira Hafiz. Hello? Barista, kana gida? Ina gida, lafiya? Za ka iya fita waje mai magana? Ok. Shiru na minti 2 ne ya shiga tsakani kamin Hafiz ya amsa daga ɗaya ɓangaren. Ina jin ka. Kun sake yin faɗa da Nur ne? Dama can ba faɗa muka yi ba, kawai dai na tura ta gidansu ne yau. Saboda me? Tana buƙata a koyar da ita zamantakewar aure, Karim. Ba zan ɓoye maka ba, na fara nadama auren yarinyar nan. Subhanallahi. To maybe wani abin ya faru a gidansu, ko kuma bata tafi gidan ba. Ta zo gidana by mistake Yusra ta fasa mata kai, yanzu haka dai tana asibiti. Hafiz ya shiru kamar ba zai ce komai ba. Dan Allah ka je ka same ta, kuma ko me a tsakaninku ka yi haƙuri mana, Hafiz. Hankalin namiji baya zama ɗaya da na mace. Kuma ka san halin mahaifin yarinyar nan. Yana daga cikin dalilan da ya sa ka aure ta, saboda ka tsamo ta daga kunci. To me yasa ba za ka jure ba, ka dinga lura da ita har ta fahimta? Ba mamaki mahaifinta korar ta yi, ta rasa gurin zuwa ta zo nan. Ni kuma ban ma sani ba sai fitowa ne na sami Yusra ta yi mata aika-aika. Kuma kai ya kamata na kira, domin responsibility ɗinta yana kanka as her husband. Don't misunderstand the issue, please. Tana ina yanzu? Tana asibitinmu, emergency room 44. Please ka sassauta yarinya na, Hafiz. Duk yadda kake tunanin hankalinta bai kai can ba. A yanayin da na fahimta ta tashi a wani irin yanayi ne na rashin dace da iyaye. Shi ne musabbabin komai. Idan ka haɗa mata zafi, iyayenta ma suka haɗa mata, za ku iya sa ta kamu da depression. Domin ba ta da mai rarrashinta, ba ta san gurin da za ta tafi ta ji sanyi ba. Ta yi kankanta a ce ta fara samun matsalar aure tun a yanzu. An idan ba ta samu kwanciyar hankali a gidanka ba, ina za ta samu? Already ta rabu da wanda take so. Idan ta rabu da kai, iyayenta za su iya juya mata baya. Idan a gidanka bata ji sanyi ba, kashe kanta kuke so ta yi? Kai da kanka kace za a iya koya mata son wani. To ka koya mata mana. Ka nuna mata gurin da illar abu yake, da sannu za ta gyara. Hafiz ya ki cewa komai, sai wani cika zuciyarsa take. Duk abin da Karim yake faɗa, shi a wani abin daban yake hangowa. Good night. Karim ya kashe waya ya jefar kan gado, ya sauke dogon numfashi. Poor girl, ya furta, ya zauna a bakin gado yana jinjina kai. Nur. Good morning. Na ji wata mata da ban taɓa arba da kalar fuskarta ba ta faɗa, tana yi min murmushi. Yunƙurin tashi na yi zaune, sai ta riƙe na zauna. Na sake dubanta da idanuna da basu gama buɗewa ba. How are you feeling now? Na ɗaga mata kai ina jin kamar an ɗora min wani dutse ne a gefen kaina saboda nauyin da ya min. Hannuna na kai na taɓa, sai na ji an ɗaure gurin. Gefen wuyana ma an saka min wani irin abu, gurin sai ciwo yake min. Ya jikin naki? Da sauƙi. Na amsa ina kallon ɗakin da ban san lokacin da aka kawo ni ba. Gashi babu kowa a kusa da ni, sai wannan nurse ɗin da ba musulma ba, domin sarƙar kuras ce a wuyanta, sai gashin doki da ta ɗora. Ta taɓa jikina, Sannan ta cire robar ruwan da bata ƙare ba, ta yi rubutu akan fayil ɗin da ke hannunta tana min tambayoyi. Sunana, unguwa, yana da aure ko babu, kuma namba wayan mijina ko ta mahaifina. Da alama dai sabon fayil ne take buɗe min a yanzu. Sai da ta gama sannan ta saka hannunta a aljihu, ta ciro wata takarda ta miƙo min. Ga wannan, mijinki ya ce idan kin tashi a baki. Na miƙa hannu na karɓa. A gabanta na fara warware takarda har na buɗe. A yau, 2 ga watan 6, ni Hafiz Abdullahi na saki matata Nur saki ɗaya. Shi ne a rubuce, gashi sunana da nasa ne a rubuce, balle na ce kuskuren fahimta aka yi, aka bani abin da ba nawa ba. Kai? Saki? Haka da sauƙi? Amma dai wannan Hafiz ɗin ya bani mamaki. To wai da can me ya kai shi ma auren Nur ɗin? Anya wannan abin da ya ba zai taɓa alaƙarsa da Karim ba kuwa? Me ya makoman Nur? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.